Jama'a, barkanmu da warhaka. Akwai wani abun da na gani na ƙidahumanci da dabbanci da akuyanci da jahilci da hauka da rashin sanin daraja da martaba da kima na ma ɗan adam gabaki ɗaya. Na yi karo da wani bidiyo wanda ya yi matuƙar bani mamaki. Ban ɗauka a ƙasarmu ta Najeriya har yanzu muna da irin waɗannan mutane ɗin ba. Na farko, za mu koma, bari mu ɗauko addininmu da muka yarda da shi, muka yi imani da shi, kuma mu yi magana akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafificin halitta mai daraja mai martaba, wanda babu kamansa kuma ba za a sake yin kamansa ba. Allah Ubangiji ya ƙara masa rahama. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabinmu, Allah ya ƙara mana son annabinmu, Allah ya sa mu tabbata akan sunnan Manzon Allah, Allah ka ɗauki ranmu da yadda da imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi magana ya ce furfura ko na kafiri ne a darajata. Sai ga shi mun haɗu da wasu mutane wanda kaico abin takaici, wanda kuma suka zo suke tare da mu a tutiya da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba sa bin koyin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗai ya kamata a hukunta shi a kan shi, saboda Annabi ya zo mana da komai. Idan muna ikirari mu musulmai ne, Annabi shine mutumin da Allah ya aiko ya isar da saƙo daidai wa ledan, kuma wanda har yau muna alfahari, muna kuma jin daɗi, kuma muna so Allah ya jaddada ƙauna da so na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cikin zukatanmu. Na farko, abin da ya faru akan dukan da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda. Najeriya ba dabbar ƙasa ba ce. Najeriya ba daƙiƙiyar ƙasa ba ce. Najeriya ba gwamnatin Soviet take gudanarwa ba. Najeriya ƙasa ce wanda ta kafu da ilimi. Najeriya ƙasa ce wanda ta kafu da demokuraɗiyya. Najeriya ƙasa ce wanda a yau idan ka ce Afirka dole sai ka kira ta. Mai mutum kusan miliyan 200 da wani abu, wanda kuma duk muna tafiya akan tutiya na tsari na constitution ɗinmu na Najeriya. Yau ko da kisa mutum ya yi a hukunce, yana da hukuncin da ya yi na constitution idan alƙali ya kama shi da wannan laifi ɗin. Yau idan wani ne ya ci mutuncinka ko ya tozarta ka ya zage ka, ba a ce ka ɗau doka da hannunka ba. Constitution ya gaya mana tsarin da za ka bi na ƙwatan maka 'yancinka. Akwai wata kalma da Hausawa ke cewa idan baka iya kama ɓarawo ba sai ɓarawo ya kama ka. To waɗannan mutane sun ci mutuncin constitution ɗin Najeriya, sun tozarta Najeriya a idon duniya, sun daga-daga mutane ne wanda ba sa tafiya akan tsari na ƙasa. Mutane ne wanda suke so su haifar wa ƙasa wata sabuwar fitina. Tunda duk mutumin da ya san yadda doka take ya karya ta. Na farko, IG na 'yan sanda, idan mutanen nan jami'an tsaro ne, to sun karya ƙa'ida na aiki. Don ga ankwa na gani a hannun Ɗan Bilki Kwamanda, sannan kuma sun kai shi wani wuri da babu mutane. Na farko an ci mutuncin 'yan sanda, domin wannan abu da aka yi amfani da shi a yanda tsari ke tafiya, idan an sa maka shi to akwai dokar da ya kamata kuma a ce an bi, ba irin wannan dokar da su suka ɗauka ba. Kowane jami'an tsaro suna iya amfani da ankwa. To don haka na farko dukkan wasu jami'an tsaro, soja, police, DSS, immigration, custom, civil defense da duk wani jami'i da ke ƙasar faɗin Najeriya, ya kamata nan ma su ma a ƙwatan musu 'yancinsu da haƙƙinsu domin an ci mutuncinsu baki ɗaya. Wannan abu da ya faru, ƙaddara cewa Ɗan Bilki Kwamanda ya yi laifi. A constitution ɗinmu na Najeriya ba a ce a yi treating Ɗan Bilki Kwamanda a haka ba. Da haka muna kira da babban murya, duk da ita gwamnatin Kaduna ta fito ta ƙaryata, ta ce ita ba ta tare da wannan abun, ita ba da hannunta aka yi wannan abun ba. Idan ma da hannunta, ta san doka kuma ta san an karya doka a bayyane, dole ta cire hannunta a ciki. Still wannan abun an yi wa wannan baiwar Allah mai rusau Ita ma ta fito tana maganganu irin na siyasa, aka mata wannan rashin mutunci, aka keta haddinta, aka wulaƙanta ta, aka tozarta ta, wanda mun sani ko da yaƙi ake, akwai abubuwa da aka haramta: kashe mata, yara ƙanana da tsofaffi. Na farko, sun ci mutuncin constitution na duniya baki ɗaya. Don duk wani constitution da ya kafu daga wanda suke bin constitution na hadisai da Alƙur'ani, su ma an ci mutuncinsu a kowace ƙasa suke a faɗin duniya. Domin an keta haddi na koyarwan fiyayyen halittar mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka ci wa wannan baiwar Allah mutunci. An yi wa wani, sannan sai ya kasance Ɗan Bilki Kwamanda shine na uku. Idan manyanmu na ƙasar Najeriya, kamar yadda mu talaka muka yarda da demokuraɗiyya, muke da ‘yanci a demokuraɗiyya, muka da ‘yanci a ƙasarmu ta Najeriya, muka yadda muka yi imani da constitution, muke zama lafiya saboda bibiya na constitution domin kar mu keta haddinsa. Don muna alfahari da ƙasarmu Najeriya, ba mu da ƙasar da kuma tafi Najeriya. Ina kira daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa. Ina kira da babban murya a matsayinmu na talakawar ƙasar Najeriya, a matsayinmu masu son Najeriya, a matsayinmu wanda muka yarda da demokuraɗiyya, a matsayinmu wanda muka yarda da constitution da kuma tsarin constitution, da a bi mana kadunmu na ciwa wannan bawan Allah mutunci Ɗan Bilki Kwamanda. Ina mai ƙara tabbatarwa IG, muna kiransa da babban murya. Da providing mutanen nan a cikin awa 48. Idan kuma ba haka ba, za mu ɗau mataki ba na ta'addanci ba. Za mu ɗau mataki na constitution da ya ba mu dama a matsayinmu wanda muke da hakki a Najeriya da tsarin Najeriya da dokokin Najeriya da muke alfahari da Najeriya. Ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Muna so a dakatar da wannan ta'addancin. Idan ko aka bar shi ya ci gaba da tafiya, to ina tabbatar wa shugaban ƙasar Najeriya da dukkan wani mai hannu da shuni, za a sake haifar mana ko kuma za a haifar mana da rugujewan demokuraɗiyya. Domin taɓa constitution taɓa demokuraɗiyya ne. Taɓa ƙasar Najeriya taɓa demokuraɗiyya ne. Tunda mun ginu akan demokuraɗiyya, muna bin tsarin demokuraɗiyya, sannan muna kan yaƙi demokuraɗiyya ta ƙara zama da gindinta ba na ta'addanci ba. Kar yanzu nan na ji kira DSS, ba na ta'addanci ba. Lallai akwai ababe da dama wanda ya kamata a yi dubi. Yau waɗanda suke satan mutane Fulanin nan, ina so a bibiyi me ya kawo haka. Saboda an yi wa mutum guda, aka sake yi wa mutum guda, aka sake yi wa mutum guda. Da haka wannan ta'addanci da ake a Najeriya na Fulani, satan mutane, kashe mutane, ɗebe-ɗebe, hatta har Boko Haram. Akwai matakai da aka bi na zalunci, sai kuma ya haifar mana da wannan abubuwa da ke faruwa a ƙasarmu. Muna takaici da baƙin ciki da Allah ya wadare da kaico da irin ta'addanci da kashe mutane da satan mutane da ake yi. Dole mu fito mu ɗaga murya, domin yau mun san halin da Najeriya take ciki, talaka yake shan wahala, talaka bai da dama ya yi noma, talaka bayi da dama yanda a matsayinsa na ɗan ƙasa bai da abin da zai ci a rana. Don haka barin irin wannan abubuwa suna faruwa, an ci wa wannan Maryam Mai Rusau, an ci wa wani ɗan siyasan, an sake kuma yi wa Ɗan Bilki Kwamanda. To haka ta'addanci yake farawa. Yanda aka zalunci Fulanin nan, aka zalunci Bafulatani ɗaya, aka zalunci biyu, aka zalunci uku, sai suka ɗauki makamai. Aka koma Boko Haram, da aka kama shi shugaban nasu, maimakon a gurfanar da shi sai aka kashe shi. To yau kashe mutum ɗaya ya jawo mana rasa rayuka ba mu san adadinsu ba. Yau zaluntan Bafulatani ɗaya ya jawo mana rayuka masu yawan gaske wanda sun an mummutu wanda ba mu isa mu faɗi adadinsu ba. An raba wasu da dukiyarsu, an raba wasu da muhallansu, an raba wasu da rayuwarsu, an sace, an biya, an karɓa, an sake sacewa, ba mu san adadin sau nawa aka yi ba, kuma ba komai ya haifar da wannan ba. Zalunci ne da aka fara ɗaya har ya tafi biyu, har ya tafi uku, yake haifar da ta'addanci da muke ciki a yanzu. Don haka muna kira da babban murya.
Shugaban ƙasa, kai hattara. Ƙasarka tana cikin wani yanayi, ƙasarka tana cikin wani matsala na ana so a ruguza demokuraɗiyya. To, ta irin hanyar waɗannan abubuwa ɗin, ta nan za a fara ruguza demokuraɗiyyar gabaki ɗayanta. Domin ana cin mutunci saboda demokuraɗiyya, ana tozartar da talaka saboda demokuraɗiyya, a daki wannan, a daki wancan, a bugi wannan. To, a haka ana so a kawo wani tangarɗa ne na son zuciya na siyasa. Idan za a taɓa, a taɓa ficaccu wanda muryansu ke zuwa wurare da yawa inda kuma ba a tsammani. Da haka ta'addanci yake farawa. Kana ɗan APC, ka dake ni a matsayina ɗan APC. Gobe zan iya fita in bar APC in haɗa wani clique, ka taɓa su daga ciki, daga baya sai ga an zo an haifar da wata fitinar da ba a san ta ba. Don haka Bola Ahmed Tinubu, ana maka maƙarƙashiya. Ana yi wa constitution ɗin Najeriya maƙarƙashiya. Ana yi wa Najeriya maƙarƙashiya ta hanyar demokuraɗiyya. Don haka a tashi a tsaya, a tabbatar da an yi providing mutanen nan, sannan a hukunta su into justice. Doka muna da ita. Najeriya ba banziya ba ce. Najeriya ba shirme ba ne. Najeriya ƙasa ce wanda Allah ya albarkace ta da abubuwa da yawa, mutane kala-kala, ƙabilu kala-kala. Ba a kashe wancan ba wannan ya tashi, ba a kashe wancan ba wannan ya tashi. Don haka muna kira da babban murya, al'umma. Muna kira da babban murya. Duk wannan abun akan talaka ake so ya ƙare. Muna kira da babban murya jami'an tsaro da ku yi dubi na nitsaki a cikin waɗannan abubuwa. Duk inda ta'addanci yake, Allah ya ba ku ikon dakatar da shi. Muna alfahari da jami'an ƙasarmu, muna ƙaunar ku jami'an ƙasarmu. Allah yana taimakawa, kuma kuna iya taku gwargwado domin ku kare mana 'yancinmu, ƙasarmu, ranmu, dukiyarmu. Shi ne ake cewa gwamnati. Da haka Allah ya albarkaci sojojinmu, Allah ya albarkaci sojojinmu, Allah ya albarkaci DSS ɗinmu. DSS, Allah ya albarkace ta sau dubu. Police, Allah ya albarkace ku. Civil Defense, Allah ya albarkace ku. Custom, Allah ya albarkace ku. Don albarkar da Allah zai muku ita ce za ta ba mu kariya daga wajen Allah. Ku ci gaba da zamtowa sanadi. Jama'a, assalamu alaikum.